Sallallahu alaihi wasallam da bin annabi, wannan alama ne na cewa lalle mutum yana ƙaunar annabi. Yanzu duniyar da muke, kowa yana da'awar son annabi sallallahu alaihi wasallam, kowa. Yanzu abin da yafi sauƙi kaga mutum yana alfahari, ai mu ne masoya mu annabi Muhammadu, mu ne masu ƙaunar annabi. Yana jifan wasu wanda suka saba da shi wajen fahimta ko wajen ra'ayi, sai ya jefe su da ƙin annabi saboda rashin tsoron Allah. Kuma a ransa ya san cewa wanda yake zargi da ƙin annabin na abun ba haka yake ba. Domin babu mafi munin kalman da zaka jefi mutum da ita kamar ka ce wani ai maƙiyin annabi. Babu zagi ko cin mutunci da zaka yi wa bil adama. Kai wallahi gwanda ka siffanta mutum da dukkan wani nau'i na kafirci akan ka siffanta mutum da ƙin annabi sallallahu alaihi wasallam. Domin kafirin da ya ƙaunaci annabi, wa annabi hidima, ya ɗan samu wani rabo na rahamar Ubangiji. To ta yaya a ce kai musulmi ko a ce baka son annabi? Da haka dai wannan maganganu ne wanda za ga a yau kowa ya riƙe wannan, wanda wane ya jefi wane, wane ya jefi wane, wane ya jefi wane. To amma Allah subhanahu wataala ya yanke mana hanzari a cikin Alƙur'ani mai girma, ya yi mana bayanin su wane ne suke son manzon Allah da gaske, su wane ne suke ƙaunar annabi da gaske. Allah yake cewa ƙul, ka gaya musu ya kai annabi Muhammadu, in kuntum tuhibbuna Allah, in dai kuna son Allah, kuna ƙaunar Allah, fattabi'uni. Annabi ce me? Allah ce me? To ku bi ni. In dai kana son annabi Muhammadu so na gaske, so na gaske tsakani da Ubangiji, to Allah ya ce fattabi'uni, to ka bi annabi Muhammadu cikin komai. Kai riko da sunnan annabi, kai ke yi wa annabi biyayya cikin dukkan abin da annabi ya umarta ko abin da annabi ya hana. To wane ita ce babban alaman cewa lalle da gaske kake son annabi. Amma yanzu al'amuran sai ka sha mamaki, ka ga mutum hanyar annabi Muhammadu ta yi gabar, shi ya yi yamma, ba su haɗa hanya ba, amma ya fito yana tutiya, ai mu ne Muhammadawa, mu ne masu ƙaunar annabi, mu ne masoya annabi. Addinin Allah ya dawo wasa. Kaga an fito ana rawa, ana rangaji, ana casu, ana al'amuran da ba su dace ba, wai duk cikin sunan ƙaunan annabi ne. La ilaha illallah. Na rantse da tsarkin mulkin Allah, inda annabi zai dawo, waɗannan mutane annabi sai ya barranta da su. Annabi shi ya hana dukkan wani abu na sabon Allah, amma sun zo ga mutum yana rawa, rawa na rashin mutunci, na fitsara, ana cakuɗuwa maza da mata, ana fito na fito da koro ma'aiki, kuma an ce wai hakan shine son annabi. Kai da kace a bar wannan abu, sace kun ga makiya annabi, saboda zonar da'awa tafi komai sauƙi. Da haka dai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, inda kace kuna son Allah to ku bi manzon Allah. To bin manzon Allah shine alaman cewa lalle bawa yana son manzon Allah da gaske. Dan haka dai wanda yake son annabi to za ga yana ƙoƙarin neman ilimi, ya san me annabi ya aikata a wannan bigirar, shi ma ya aikata. Ya annabi yake kaza, shi ma ya aikata kaza. An gane tunaninsa kullun ya zai dace da sunnan annabi, ya zai dace da koyarwar annabi, ta yaya ne zai makalkale wa koyarwar annabi cikin rayuwarsa gabaki ɗaya. To wannan alaman mutum yana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam so ne gaskiya kenan. Allah ya ce fattabi'uni yuhibbukumullahu, ku bi ni sai Allah ya kaunace ku, wa yaghfir lakum dhunubakum, sai Allah ya gafarta muku zunubanku, wallahu ghafurur rahim, lalle Allah mai gafara ne ko mai jin kai. Allah ya ce qul atiiu Allah war rasula, kace ku yi wa Allah biyayya, ku yi wa manzon Allah biyayya. Fa in tawallaw, in kuka juya baya, fa inna Allah la yuhibbul kafirin, lalle Allah baya son kafirai. Kaga shi alaman jiya wa Allah da manzon Allah baya kafirci, sai Allah ya ƙara ayyana cewa Allah baya son wanda yake aikata haka. Kuma ƴan uwa mu sani, Allah ya tsarkake harshen annabi gaba ɗaya. Allah ya ga mana cewa duk abin da annabi ya faɗa, sawa'un alƙur'ani ne ko wata magana ta daban, annabi baya taɓa faɗan abu a bisa son rai. Allah ya ce wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Annabi baya taɓa faɗan abu, baya furuci da son zuciya. Duk abin da annabi ya faɗa to wahayi ne daga wajen Allah. Wahayi kuma kala biyu ne. Akwai wahayin da Allah ya yi da lafazinsa da ma'anansa daga wajen Allah ne, wanda shi alƙur'ani mai girma. Akwai wahayin da Allah ya yi lafazin daga wajen ma'aiki yake, amma ma'anan daga wajen wa? Daga wajen Allah. To wannan shine hadisi. Da haka da hadisin da alƙur'anin duk wahayi na Allah ne, duk Allah ne yayi wahayi, domin Allah cewa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha.
Da haka da ƴan uwa, mu sani cewa bin sunnan annabi ba wai abu ba ne in na ga dama na yi, in ban ga dama ba na bari. Mu sani cewa Allah ya kore imani ga duk wanda baya komawa zuwa ga annabi cikin al'amuransa. Allah yake faɗa cikin Alƙur'ani, fala wa rabbika. Allah ya ce fala, ai al'amarin ba kamar da suke riyawa ba ne cewa suna son Allah, suna son manzon Allah, ko sun imani da Allah ko sun imani da manzon Allah. Allah ya ce fala, al'amarin ba haka yake ba. Wa rabbika, ina rantsuwa da Ubangijinka, la yu'minuna. Allah ya ce ba za su yi imani ba. Allah ne yake rantsuwa da kansa cewa mutane ba za su yi imani ba hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum, har sai sun hukuntar da annabi cikin dukkan wani abin da ya gudana tsakaninsu, cikin dukkan abin da suka yi saɓani. Yayin da muka yi saɓani, nace kaza tauhidi ne, kai kace kaza ɗin nan ba tauhidi ba ne. Nace kaza sunna da kace kaza bid'a ne. To Allah ya yanke mana hukunci, sai ce me? Ku koma zuwa ga annabi, annabi sai hukunci. A lokacin da annabi yake raye, sai sahabbai su tashi wajen manzon Allah, sai manzon Allah sai hukunci. Amma lokacin da annabi ya koma zuwa ga Allah, mu kuma a yau duk sanda muka yi saɓani sai mu koma zuwa ga me? Sai mu koma zuwa ga hadisan annabi da sirar annabi da sunnan annabi sallallahu alaihi wasallam. To Allah ya ce ba za ku imani ba har sai kun shugabatar da annabi fi ma shajara bainahum, cikin duk abin da ya gudana tsakaninku na saɓani. Thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita, sannan kada ku ji wani kaikayi a cikin kirjinku ko a cikin zukatanku dangane da abin da annabi hukunci. Duk abin da aka ce ma annabi ya yi hukunci a kansa, ya ce kaza ne, to a matsayin ka musulmi dole ka miƙa wuya. Ka fahimci abu baka fahimta ba, dole ka miƙa wuya. An gane ko? Duk wani abin da aka ce ma koyarwan annabi ne, sunnan annabi ne, abu ne na ma'aiki, a matsayin ka na musulmi dole ka miƙa wuya wannan abu, ba a raba kafa. Allah cewa yi mutum ba zai imani ba har sai ya miƙa wuya cikin dukkan abin da annabi ya hukunci, wa yusallimu taslima, ko mutane su miƙa wuya iyakan miƙawa. Duk abin da aka ce maka annabi ne ya ce, to ka ja baki kai shiru. In Allah baka iko ka aikata, in baka aikata ba to kar kai laifi biyu, ka yi inkarin sunna kuma sannan kuma ka saba sunna. Sannan mu sani yan uwa, cikin dukkan wani abin da Allah ko manzo Allah ya hukunci, to ba mu da zaɓi. In dai kai mutum mumini ne, Allah ya ce kaza hukuncinsa kaza, annabi ya ce kaza hukuncinsa kaza, to kai a matsayinka na musulmi abin da wajaba kanka shine me? Kai biyayya, kai imani, kai biyayya. Allah subhanahu wataala ya ce wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum al-khiyara. Allah ce bai dace ga mumini namiji ba, bai dace ga mumina mace ba, idan Allah da manzon Allah suka yi hukunci akan wani al'amari, kaga mutum yana da zabi. A ai na ga dama ne, in ban ga dama ba kar ne, ina da freedom ɗina. A matuƙar kai musulmi ne, sunanka abd, sunanka bawa. Kuma a wannan rayuwar ɗayan biyu ne, ko ka zamto bawan Allah ko ka zamto bawan son zuciyarka. Dole sai kai bauta wallahi. Babu wani wanda zai ce wa shaida cikakken freedom, wallahi babu shi. Zaka samu ko ya kangare wa bautan Allah ya je bauta wani abu na daban, amma dole in dai kai mutum ne sai kai bauta. Da haka sai ka zaɓi wace bautan kake so, bautan Allah ko bautan wani abu wani Allah madaukakin sarki. Allah yake cewa bai dace ga mumini namiji ko mumina mace idan Allah ya hukunci, idan Allah da manzo Allah suka hukunci akan wani al'amari, kaga mutum ya ce wai yana da zabi ko na makamancin wannan ba. Da haka ne ƴan uwa, mu sani cewa babu wata hanyar da za ta kai mutum aljanna dodar kamar bin hanyar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi ne kadai wanda Allah ya bashi wannan kamben, ya ce wa in tuti'uhu tahtadu, in kun bi shi kun shirya. Amma dukkan halittun Allah babu wani mahaluki da zaka ce idan ka bi shi ka shirya sai wa? Sai Annabi Muhammad. Shine kadai ake rufe ido in an ce annabi ya ce, mutum sai ya rufe ido kawai bi. Ya san annabi ba zai tashi zuwa ga bata, ya san ma'aiki ba zai tashi zuwa ga halaka. Babu wani cikin bil'adama, babu wani a cikin al'umman nan, sawa'un cikin sahabbai ne ko cikin tabi'ai ko tabi'u tabi'ina, wanda zaka ce wai ya wajaba a mai biyayya. Sai dai ya wajaba a mai biyayya in ya dace da sunnan ma'aiki. Dan haka shi sa Imamu Malik, Imamu Darul Hijra, wata rana ya zo yana kutuba a masallacin Annabi, ya ce kullum minna yu'khadhu min qawlihi wa yurad illa sahib hadha al-qabr. Yace gaba ɗayan mu babu wani daga cikin mu face ana iya karɓan zancensa kuma ana iya aje zancen, Amma banda ma'abocin wannan kabarin, ya nuna wa Annabi Muhammad. Shi kadai ne Allah ya ce wa in tuti'uhu tahtadu wa ma 'ala ar-rasuli illa al-balagul mubin. Da haka manzon sallallahu wata rana yake ga sahabbansa, ya ce kullu ummati yadkhuluna al-jannata illa man aba. Yace al'umma ta gaba ɗaya za su shiga aljanna sai wanda yake. Sahabbai suka ce ya Rasulullah, wa zai ki shiga aljanna? Duk da abin da ke cikin na kayan alatu da jin daɗi da kwanciyar hankali da walwala, wa zai ki shiga aljanna? Manzo Allah ya ce eh, man ata'ani dakhala aljannata, duk wanda ya mun biyayya to shi da aljanna, sai shi zai shiga aljanna. Amma wa man asani faqad aba, duk wanda ya kangare mun kuma ya saba wa sunnata, annabi ce to wannan shine wanda yake shiga aljanna. Da haka ƴan uwa, babu hanyar da za ta kai mutum zuwa ga aljanna kamar riko da koyarwar annabi, kamar riko da sunnan annabi, kamar yi wa annabi da'a cikin komai da komai, iya abin da zaka iya. Manzo Allah yake faɗa wani hadisi, yake cewa ma min nabiyyin ba'athahu Allahu fi ummatin qabli. Annabi ce babu wani annabin da Allah ya turo shi kafin zuwa na, illa kana lahu min ummati hawariyuna, face a cikin al'ummarsa akwai ƴan takife. In an ce ƴan takife, su ne irin masu makauniyar biyayya, an gane ko, wanda duk wani abin da an ce annabi shi ya koyar to suna bi kai tsaye, shine mana hawariyuna kenan, wanda suke bin annabawa sau da kafa. Wa ashabun ya'khuduna bi sunnatihi, kuma yana da sahabbai wanda suke riko da sunnan annabi, wa yaktaduna bi amri, suna koyi da umarnin annabi. Sai annabi ya ba da labari, ita thumma innaha takhlufu min ba'dihim khulufun. Amma fa ku sani, bayan waɗannan mutane da annabi ya ba da labarin, hawariyuna kenan, masu bin sunna sau da kafa, to wasu mutane kuma za su biyo baya, yaquluna ma la yaf'aluna. Annabi ta suna faɗan abin da ba sa aikatawa, wa yaf'aluna ma la yu'maruna, suna aikata abin da ba umarce su ba, kawai suna addinin shaci faɗi, an gane ko, ƙagowa suke kawai su bi, su riya cewa wannan abin shine addini. Idan ka ce a'a, wannan abin da kuke faɗa ba daidai ba ne, sai ga ana yakan mutum, ana jifa mutum da munanan zance, munanan kalmomi. Da haka dai ‘yan uwa, a nan a wannan hadisin annabi yana nuna mana cewa hanyar shari'a shine mutum ya zamto yana riko da sunna annabi, yana koyi da dukkan abin da annabi ya umarni. Idan mutum ya zamto haka, to lallai mutum zai samu cikin wanda zai rayu rayuwa ta sa'ada da jin daɗi da farin ciki da walwala a nan gidan duniya. Ranar gobe kiyama kuma yana gaba gaba wajen shiga aljanna da shi da taron annabawa da siddiƙai da manya-manyan bayin Allah na ƙwarai. Allah ka samu a cikin su. Shi yasa sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam, in dai aka ci annabi ya aikata kaza ko ya umarni da kaza, to rufe ido suke su aikata. Wata ran Sayyidina Umar ya zo ya yi dawafi, sai ya tsaya jikin Hajar al-Aswad, sai ya sumbaci wannan Hajar al-Aswad din. Da zai sumbace sai ke cewa wallahi, ya ce na san cewa kai dutse ne kuma baka cutarwa baka amfanarwa. Yace in banda na ga ma'aike yana sumbanta ka, ba abin da zai sani sumbance ka. Kun ga a nan Sayyidina Umar yana isharar da cewa kamar bai gane hikiman idan mutum ya zo ya dawafi ya sumbaci Hajar al-Aswad, amma shi dai ya san cewa annabi yana sumbantarsa. Da haka ya gane bai gane ba, tun da annabi yayi shi ma sai yayi. Abdullahi dan Umar, saboda tsananin bin sunna annabi, ya kasance idan ana tafiya, duk bishiyan da ya san annabi ya taba hutawa jikin ƙarƙashin wannan bishiyan, sai ya je shi ma ya zauna ƙarƙashin wannan bishiyan, sawa'un ya gaji ko bai gaji ba. Saboda me? Ya ga ma'aiki ya zauna ƙarƙashin wannan bishiyan. Inda annabi ya je ya biya buƙata, shi ma sai ya je wannan wajen, yana da buƙatar ko baya buƙatar, saboda me? Ya dace wai da koyarwar annabi. Yana jin ba ƙaramin al'amari ba ne annabi ya aikata aiki, shi kuma ya aikata wannan abu. To wannan su ne masoya annabi na gaskiya, wanda suke bin annabi sau da kafa cikin komai. Da haka in kana da'awar kana son annabi, to ƙoƙari ka duba ga shin kana aiki irin aikin annabi, kana riko da koyarwa annabi, kana bibiyan sunna annabi, kana bibiyan loko da sako cikin littafai, kana bibiyan malamai a gaya maka me annabi ya aikata ka aikata. In haka ne, to kai wa Allah godiya, ka roki Allah, Allah ya kara maka sabati. Amma idan saɓani kake, to ka sani wannan da'awar taka da'awa ce wacce babu dalili akan ta, min babi kullun da'i waslan bi Layla wa Layla la tuqarru lahu bi dhak. Wata Abdullahi dan Abbas yana magana shi da mutane, sai ke ce musu ai kaza ɗin nan shine sunnan annabi. Sai ɗaya ce a amma kuma na ji Abubakar da Umar sun ce kaza.
Abdullahi dan Abbas ransa ya ɓaci, fuskarsa ta yi ja, ya ce wallahi sama ta yi kusa ta yi ruwan duwar watsu. Ina ce muku annabi ya ce, kuna Abubakar da Umar sun ce. Ina cewa annabi ya ce, kana cewa Abubakar da Umar ya ce. In ana magana annabi, wa za a kawo? Ai ba wanda ya sa abu sunan shi. To wannan shine tarbiyyar da annabi ya wa sahabbai, kuma ita ce tarbiyyar da sahabbai suka rayu akai, bin sunnan annabi sau da kafa. Kuma wallahi bin sunna shine hanyar tsira. Shi sa abin da muke faɗa a koda yaushe, a kowane lokaci, Allah ya turo mana alƙur'ani, Allah ya saukar da alƙur'ani, sai ya turo da farin jaka da annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam domin ya mana bayanin alƙur'ani. Sai Allah ya sanya annabi Muhammadu gaba ɗayansa shirya ne, gaba ɗayansa shirya ne, maganansa, aikinsa, shirinsa, duk wani abin da annabi ya zo da shi shirya ne. In Allah ya sa kuma shine wanda Allah ya farlanta mana mu bi shi. In ka bi ka tsira, ka shirya. In kuma ka saba, to wallahi ka halaka, Allah ya kiyaye. Da haka da ƴan uwa, al'amuran abin faɗa wannan gaban suna da yawa, amma lokacin ba zai ba mu dama ba. Abin da muke fata shine Allah ka ɗora mu akan sunnan annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ka raya mu, ka ba mu ikon koyi da annabi cikin duk abin da za mu iya. Allah ka ba mu ikon koyi da annabi cikin duk abin da za mu iya. Allah ka raya mu akan turban annabi. Allah ka kashe mu akan turban annabi. Allah ka tayar da mu akan turban annabi. Allah subhanahu wataala ka yi albarka a rayuwarmu. Allah ya gafarta mana mu da iyayenmu. Abinda muka fara daidai, Allah ya tara masu ladansa. Wannan kuskure kuma Allah subhanahu wataala ya gafarta mana. Wa bi hadha alqadr aktafi, wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.